Ita addu'a wato makami ce ta mai imani. Don haka ‘yan uwa, kada mu wasa da addu'a. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa babu abin da yake juyar da kaddara face addu'a. ‘Yan uwa, an ce kaddara shine abin da Allah ya rubuta zai faru da bawa amma bai kai ga samunsa ba. To nan shine kaddara. Qada kuma shine faruwar wannan abu din kamar yadda aka rubuta shi. Saboda haka addu'a, yawaita addu'a yana canja kaddara mummuna, wato ya zamana bata samu mutum ba. Allah ya samu gane. Haka yan uwa, me yasa sai kaga mun bi kowace ƙofa da muke tunanin akwai sauƙi a wajen, akwai nasara a wajen, akwai mafita a wajen, amma ya zama ƙofa ta ƙarshe da muke bugawa ita ce ƙofar Allah? Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Arziki da waraka da kuma samun 'ya'ya da samun auratayya da kuma samun nasara a duk abin da ka sanya a gaba, duka yana hannun Allah. Ta yaya, 'yan uwa, muka ɗauki wannan abin daga hannun Allah muka mai da shi hannun mutane? Ya zama idan mutum na son abu, wai sai ya ce ya tafi wurin wani malami, kuma alhali wurin bokaye ake zuwa. Babu wanda zai baka in ba Allah ba. Ba wanda zai baka aihuwa ko arziki ko waraka ko kuma wato nasara idan ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Wa'annan duka wasu abubuwa ne waɗanda suke a hannun Allah, mutane ba su kasance ba face sabubba ne kawai da Allah ya sanya. Ta yaya, ‘yan uwa, muke dogaro da sabubba muke manta ubangijin sabubban nan? Wannan kuskure ne. Lallai riko da sababi wani abu ne wanda yake shari'a ta yarda da shi, kai wani abu ne ma wanda yake wajibi. Sai dai dan uwa, ka shedinka, ka shedinka, ka sanya dukkan yaƙinin ka wai akan wato sababi. Misali, ka ce ai kayi haka, kayi haka, kawai dole zaka samu, ka manta da Allah ne mai bayarwa. Shi yasa zaka ga wasu mutane, zaka ga kullum in ka haɗu da mutum, in ya baka labarin irin setin da ya ɗauka, sai ka ɗauka to wannan shekarar dai ta suwana ce, nasara ta zo. Amma in an kwan biyu, an yi shekaru, kun ƙara haɗuwa, sai ka gan shi abubuwa sun ƙara lalacewa fiye da baya. Saboda me? Yana ganin cewa ya san wane, ya san wane, yana da connection kaza, yayi dabara kaza, yayi kaza. Sai ya gama duk da barbarin nashi, sai Allah ya baje tsarin nasa. Ina fata mun gane. Saboda haka mu kula ƙwarai da gaske. Duk abin da muke, duk yanda muke da connection, duk yanda muke da hanya, duk yanda muke da plan, muke da ƙwaƙwalwa, muke da tsari, muke da jama'a, to lallai kada mu manta daga ƙarshe Allah ne mai yin komai. Sai Allah ya yarda abubuwa su yiwu. Magani sababi ne, amma mai ba da lafiya shine wa? Shine Allah. Aiki sababi ne na samun arziki, amma waye mai ba da arziki? Shine Allah. Mun gane? Aure sababi ne na samun aihuwa, amma waye mai ba da aihuwa? Shine Allah. Mutum nawa ne suka yi magani, suka yi magani ba su warke ba? Mutum nawa ne suka yi aiki, suka yi aiki ba su samu arziki ba? Mutum nawa ne suka yi aure, suka yi aure, aure ba iyaka, amma ba su taɓa aihuwa ba? Wannan ba abin dubawa ba ne ba? Yanzu wani ya nemi arziki, ya nemi arziki, wani har sata yayi amma bai samu komai ba. Ya zo ya haifi ɗa, ɗan nan nasa ya haifi ɗa, jikan nan nasa Allah ya zo ya masa arziki. Shi zai zo ya ɗauki nauyinsa da wato da ɗan nasa gaba ɗaya. Shi yana matsayin kaka, jikansa shi ya zo ya riƙa ɗaukan nauyinsu gaba ɗaya. Ina fata mun gane. Saboda haka wannan duka na Allah ne. Dan haka ƴan uwa mu sani, lallai Allah yana so a roƙe shi, shi kuma mutum yana so a bashi. Dan haka ka kaddamar wa Allah abin da yake so dan ya baka abin da kake so. Lallai mu sani, idan Allah ya duba zuciyar bawansa ya ga wannan zuciyar kwata-kwata ta wofanta daga yaƙini da Allah, ta dogara da sabubba da wayo da dabararta da iliminta da connection ɗinta, to sai ya bar wannan mutumin da wannan wayo da dabarar shi da connection ɗin nasa, sai ya ta rayuwa cikin wahala da takaici, kuma ba zai taɓa samun ba face abin da Allah Ubangiji wato ya rubuta masa. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala idan ya duba zuciyar bawansa ya ga babu wani abu mafi girma a zuciyar wannan bawa fiye da Allah, sai Allah ya samar wa wannan bawan sabubba, ya hore masa mutane, ya buɗe masa hanyoyi, sai kaga al'amuransa suna kyau, bukatunsa suna biya, matsalolinsa suna warwarewa. Mu duba mu ga iyayenmu Annabi Adam da Hawwa, lokacin da suka yi wa Allah laifi, sun tabbatar da cewa ba mai gafarta musu in ba Allah ba. Me suka yi? Sai suka koma ga Allah. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sai Allah ya gafarta musu. Mu duba mu ga Annabi Nuhu, lokacin da ya wa'azi shekara 50,000, mutane sun ki karɓan wa'azin, ya koma ga Allah, rabbi la tadhar alal ardi minal kafirin dayyara. Bai je wata dabara je ya haɗa kai da wasu mutane ba, sai koma ga Allah, sai Allah Ubangiji kuma ya karɓi addu'arsa. Annabi Yusuf, lokacin da abubuwa suka mishi tsanani a Misra, ya ce wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Ko rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'una ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Yayi addu'a, fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna innahu huwas samiul alim. Kaga daga ƙarshe ne ya zama azizu Masar, da su ake kuncewa ake ɗaurawa. Kai yanzu ko a ƙauyen ku a ce garin kuma gida 10 ne, a ce ba a kullawa ko a kunce sai da saninka, ka san ka kai jan wuya. Balle a ce ƙasa guda, ka kwatanta kamar Najeriya ko Nijar, ko kowace ƙasa ka sani. Saboda haka wannan aikin Allah kenan. Da haka ƴan uwa mu sani, rayuwar duniya yaƙi ne wanda yake hurjanja. Ita addu'a ita ce makamin mai imani a cikin rayuwar duniyar nan. Allah ya sa mun gane. Don haka dukkan wani mayaƙi na gaske wanda ya san abin da yake yi baya taɓa yarda ya tsaya a filin yaƙi ba tare da makaminsa na tare da shi ba. ‘Yan uwa, Mu riƙe addu'a, tana da muhimmanci, tana da muhimmanci, tana da muhimmanci. Ta yaya mutumin da yake da tsira a tare da shi zai halaka, jama'a? Addu'a ita ce makamin mai imani, addu'a ita ce tsira, ita ce mafita. Duk wanda yake addu'a ba zai taɓe ba. Allah Ubangiji ka hana mu taɓewa duniya da lahira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.